Dole wai sun hau nan, wai sun tattauna da ni, wai za su buɗe wa mutane inda na zagi Allah, inda na zagi manzon Allah.
A haka suke so a faɗa kuma yanzu.
Eh, a'a, nan yake hawa sai su ɗauki logo ɗinmu, su ɗauki sunan matasan mu su shigo wajen su biyar.
To su je su tambayi Fulanin su, annabin Fulako, shi abin da ya tuhume shi kafin zo su tuhume kuma. Ai an musu tambaya ma ina ne ma aka yi haka ma babu. Su ka san mutane ne wasu bauɗaɗɗu ma ba. Annabin Fulako me bai yi ba, me suka ce a kashi kariya ma suke bashi.
Kwarai.
Kaji yayin iska.
To ai shi ba Fulatani ne.
Abin da annabin Fulako ya ba su gani ba saboda shi ba Fulatani ne.
Bakabe, ka san su Fulani.
Waɗannan
Su Fulani suna ganin Bahaushen yau har yanzu in an mazancen addini zai firgita. Su yanzu abin da ake tsorata su da ni, wannan mace ta shiga gidan kowa, tsaya mu ce kafira ce dan a daina yadda da ita, domin alin bace yanzu hatsarin su. Shi yasa.
Ƙwarar gaske.
Ko ba haka bane?
Ƙwarar gaske. Wannan haka ne. A yana ji wannan dan iska ya Laraba yake zuwa ya wai akan wai to a kamar hujjar da aka ce kar abu masalla malaman Fulani sallah. To ai dama hujjar da ya kamata a bashi shine duk malamin da ya zo zai zo ya baka sallah, kuma shi zai ba wa ƴan uwansa Fulani ƴan ta'adda kariya su kashe ka, kashe maka dangi. To me amfanin bin shi sallah? A ina ka ce zaka bi wannan sallah? Ba mutum bai da hujja.
A'a, duk malamin
Mutum yana da kai, ni fa yanzu hajiya ne na categorizing Fulani. Akwai administrative bandit, akwai social media bandit, sannan akwai malamai bandit, sannan kuma akwai executioners bandit. Wannan Fulani sun kasa kansu gida huɗu.
Ni kwa wallahi ba zan ce bandits ba, in muka yi haka ba mu yi musu adalci ba. Yan ta'adda za a yi kiransu kawai, criminal. Wallahi in aka ce bandit ba a yi adalci.
Turanci yan ta'adda.
Yawa, yan ta'adda.
Yan ta'adda administrative. A administrative akwai yan ta'adda. Idan ka zo social media akwai yan ta'adda Fulani. In ka zo malamai akwai ta'adda, yan ta'addan Fulani. Kaca kaca ga su nan. Sannan ka shiga jeji kuma su ne masu kasa. To me ya kamata mu yi? Ba mu kyamace su ba, ta yaya za kuma ka bi wannan sallah? Ta yaya? Mutum bai da hujja. Mutum bai da hujja. Saboda haka Fulani ta kowane yanayi yan ta'adda ne ta kowace fuska. Wannan shi ne gaskiyar magana. Wannan shi ne gaskiyar magana.
Ka san su abin da suke Bakabe, wannan shekara 200 da suka bautar Bahaushe a ƙwaƙwalwa, ƙafarsa ba sasari, hannunsa ba sarƙa, amma an bautar da ƙwaƙwalwar, baya iya tunani sai abin da suka yi mata tunani. To wannan aƙida suke ganin shekara 10 bata goge wannan abun ba. Ga ɗan maguzawa nan ɗazu ike faɗa, ike cewa shi abin yana ba shi tsoro inda waɗannan kira da muke ike shiga ƙauyuka. Ɗan maguza, da Allah in kana kusa faɗawa Bakabe, kana kusa ɗan maguza ko kana cikin mutane? Ɗan maguza, baka kusa?
A ina wani aiki ne, ina wani aiki ne hajiya, ku yi haƙuri.
To ba damuwa. Sami, to ka gane ko Bakabe?
Wani bayani ya yi?
Ya ce shi abin da ike ba shi tsoro inda wannan maganganu namu suke yawo masu ƙananun waya, wannan maganganun, ya ce abin ya wuce duk inda kike tsammani. Kuma ba za ka san wani abu ba Bakabe, wallahi sai ka je ka ɗazu ne maka fira, ka ce ka a masallaci kake, he ka je gidan biki, ka san mu mata da in aka je gidan biki za a zauna a ta shewa a ta raha. Wallahi yanzu duk inda Bafulatana take, in dai ba dole ba, wallahi tallahi ba ka ga Bafulatana a bikin Hausawa ba. Kuma Hausawa su ne ba sa zuwa, za su aiko, na rantse da Allah, idan haihuwa aka za su aiko wance ta haihu, amma ba ma zuwa barka. Abin fa ya yaɗa a cikin mata, a cikin ƙananan yara. To kuma in abu ya yaɗa a gurin ƙananan yara, Bakabe, kaka Fulani za su yi wai a zo a zauna lafiya irin yadda aka yi a da? Yanzu Bakabe, ɗan da aka yanka ubansa a gabansa, matar da aka yanka mijinta a gabanta, uwar da aka yanka ɗanta a gabanta, ita ce wannan ɗin, wannan matar ce za ta zo ta zauna da Fulani lafiya? Bakabe, da Allah ba na ansa.
Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba, zai yiwu ba. Sannan ƙarin kuma bayani da zan miki a nan shine a kudancin Najeriya wannan abin da kike gani ta shiga zukatan mata. Ta shiga zukatan mata da ko gidan biki aka haɗu sai ki ji ana wannan maganar. Matata ta sha zuwa min da ire-iren wannan labarin.
Na ce to alhamdulillah, bayani yana kyau. Gwagwarmaya tana yin daidai. Tunda mata suka karɓa har za su yaɗa tsakaninsu, to magana ta ƙare. Na biyu kuma shine ire-iren wannan program ɗin ina tura wani ɗan uwana da yake Monguno, kin san ne Monguno gaba da Maiduguri. Kuka Local Government. Wallahi tallahi Alimbe, maganganun ki da gwagwarmayar da ake yi idan na tura mar, sai dama yana da shago, sai ya kira 'yan uwansa a zo a zauna a buɗe a yi ta ji. Ki ga da wani gun yake fa. Har ma kira na suke yi, to ba mu ga sabon update ba. Sai in tura musu. Saboda haka duk maganganun da ake yi lokaci kina magana sai ya ringa recording ɗinsa, ana gamawa sai in watsa shi. Na fi watsa ma recording ɗinmu ainihin gwagwarmayar a cikin wajen mutane. Don wallahi wanda suke ƙasa yau mata da kike gani suka karɓi wannan abu tafiyar tamu da yara ƙanana, magana ta ƙare. Mun a cikin tafiyar da muke mun warci kaso kashi 50 a cikin 100. Kuma wallahi daga zarar aikin san kin taɓa wata magana har ma da ba matata take ji, na ce wallahi ku taimake mu, ku taimake mu, ku ne backbone ɗinmu. Don wallahi a yau mata ku karɓi gwagwarmayar nan, ko da baki kuke yin ta a gidan biki kuke watsawa, ya'ya kuke cusawa yara, kuke gaya wa mata ƙanana da manya, wallahi kun taimake mu, za ku ba mu drastic support. Abin da gaya matata kenan, kuma suna nan suna yi. Wannan shine gaskiyar magana. Zance a zauna lafiya ba zai yiwu ba. A zauna lafiya tsakanin Bahaushe da Fulatani ya kau, ya kau. Ai da zai na odiyon kin faɗa cewa an cuso mana wani tashin hankali, ruwa ya ci su. Wanda suke faɗa kenan, wallahi ya ci su. Yanzu ina ne ma ɗan martaba Bahaushe Bafulatani ma ta rage in ba can ba? Sai a ƙasar Hausa. Wata daraja ce da su a nan. Kuma wallahi ina ƙara maimaita wannan magana, yadda Ibo suka san sirrin Bafulatani, suka san kuma yadda suke zama da Bafulatani, mu har yanzu ba wallahi da yawan mota ma ba sani ba. Dan har yanzu kai oh ai wallahi wallahi yau idan matasanmu suka karɓi wannan abu suna ji, muna nan muna gwagwarmaya ƙasa fa, sai in tara yara ina musu nasiha, ina musu bayani kuma gami da misali. Kuma wani wallahi kana gama sai gama shi ya san yana cikin ma bala'in yake, amma bai san tunda zai analyze din maganar ba. Sai ci marto kaza kaza kaza, ga abin da zaka yi, ga abin da zaka yi. Shi na gama da wannan kuma idan wuce je wani waje. Wannan abin da nake kenan. Yawa to shine zan tsaya nan.
Bakabe, ba za ka san halin da Fulani suke ciki a yanzu ba. Inda a ce a nan kake a ƙasar Hausa, na rantse da Allah, Fulani masallatansu in ka je ka za ka sha mamaki. A yau da daddare zan yi ƙoƙarin ɗora maka irin odiyoyi na sirri da ake naɗo mini. Ka san ina da mutane kowane masallaci na shuka musu 'yan leƙen asiri. Kuma ba sirri ba ne, ina faɗa ne, ina rikodin zan yaɗa. Ni ba na ɓoyewa. Ina da 'yan leƙen asiri a masallatan Fulani. Yasa yanzu ran nan wannan Dalla Gadon Ƙaya da isallar asuba wata Juma'a da iwaiwaya baya sai i fashe da kuka ya ce tab ija. Ya ce ba zan iya faɗar suna ba amma ta hana su su zo su yi sallah. Ya ce yanzu ni in na fito daga gidana ma wallahi waiwai waiwai nake kar wani izo ina tsamin wuƙa. In ji Abdallah Gadon Ƙaya. Yanzu malaman Fulani wallahi tsoro suke su fito. Ko ka san wannan, Bakari?
Ya yi kyau. Ban san da wannan ba wallahi.
To, na ce ai mu ba ma kisa da wuƙa. Mu gaba da gaba. Ai Bafulatani wai aka wai aka nutsa mar wuƙa aka gudu. Ai an yi aikin banza. Ai sai an kama malami Bafulatani an man tsirara. Daga shi sai kamfai an zane shi an ɗaura ƙafarsa a titi yara suna ja ana dukansa. Ai wallahi malaman Fulani yadda muka zubar da mutuncinsu da darajarsu. Wallahi duk inda malami Bafulatani yake sai mun kaskanta shi. Ka san Bakabe, akwai wani abu da yawancin Hausawan mu da yake Hausawa very very nice, zuciya ce kamar ta mala'iku Hausawa. Ba San idan kana so ka ruguza al'umma, manyanta kake ruguzawa ba. Mu mai ruguzar da mu? Manyanmu, sarakunanmu, malamanmu, masu kuɗinmu. Ko ba haka bane?
Haka ne wallahi.
To yau ina darajar Fulani take? Suna da daraja a yau?
A babu.
Me isa?
Mun ruguza ta.
Saboda manyansu. In kana so al'umma ka ruguza ta, ka ruguza manya. Kuma in ku wanda kuke wannan tafiya, ku zamanto kun kare kanku daga shiga kuna debate da su. Domin maƙiyinka, ka san wannan, sai ya kusa da kai ike cutar ka. Duk maƙiyin da ike nesa da kai ba a iya cutar da kai. Ka koma tarihi, duk wanda ka ji an cuta, to sai da na kusa da shi aka cuce. In na kusa da kai ake cutar ka. Ba yanda za a yi mutum baya kusa da kai iya cutar ka, babu wannan. Ina so in tabbatar muku da wannan. Don haka ina kiran Hausawa, ku yi nesa da gidan Fulani, kuma ku nemi ilimin addini. Ku nemi ilimin addini, kuma tattaunawa da Bafulatani ku daina. Idan ƙasa ana so a ware ta, a ruguza tattalin arzikinta, takunkumi ake sa mata. Ba a saye a gurinta, ba a sayar mata, ba a zuwa ƙasar, ba a bai 'yan ƙasar visa. Bakabe, ba haka abin ike ba? Ha, Bakabe?
Wannan haka yake, wannan haka yake, shine ake cewa embargo.
To me isa muka mance wannan mu? Sauke shi, wannan ba namu bane, shege. Sauke shi.
Wannan wawan ɗauko shi ne. Sai a bashi, sai a ba abin da ya sa Hajiya, wannan aka ɗauko sai ki sauke shi, bari in miki moderator.
Kuma ni ma ka bani mai
Baiwa Bakabe moderator, kaga wannan jikan sarkin aska.
Gwagwarmaya, kar ka ba wa gwagwarmaya.
Yawa, kar ka ba, ka ba wa ɗan Ibro, ka ba ɗan Ibro. Ba ɗan Ibro da Bakabe, ni kar ka ba ni.
Okay, to ba damuwa.
Ka sani ko idan ƙasa ana so a ruguza tattalin arzikinta, ka ba wa jikan sarkin aska, shi ma yana da zafi. Idan ana so a ruguza tattalin arzikin ƙasa, to ana kana da shi, to ka zuba ido, duk wanda da Allah ka cika gidan. In muka cika gidan, ba inda zai shigo mana, mutum takwas ne fa kawai. Ku haƙuri, idan muna magana mai muhimmanci kar ku sauka, in muka gama ba damu. Kana ji ko Bakabe, idan ƙasa ana so a ruguza tattalin arzikinta, to abin da ake mata takunkumi ake sa mata. Idan ana sha'ani na duniya ba za a gayyace ta ba. Idan ana sha'ani na addini ba za a gayyace ta ba. Ba za a bai 'yan ƙasar visa ba, ba za kuma a je ziyara ƙasar ba, kuma ba za a sai kayanta ba, kuma ba za a sayar mata ba. To tattalin wannan ƙasa sai an ruguza, sai an rusa shi. To da za ku ɗauki wannan siyasar rashin magana da Bafulatani, kar ku je gidan Fulani, kar ku ɗauko Fulani, ko Bafulatani ne a wani dandali kamar na Turanci, ya yi maka wata magana, "No, no, no, I don't speak with the Fulani." Kalas. Ka gani yadda nake musu? Ina magana, in Bafulatani magana, ce, "Okay, Bafulatani ne, in ya sauka na dawo." Kakan ce, "No, no, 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 no," kaga an sauke shege. To idan kuka ɗauki siyasan nan, kun yi imani kenan za ku kori Fulani, amma in ba ku ɗauki Sani, ka sa mute mana, wallahi kuna ɓata min rai abin da kuke wallahi. Amma idan kuka ɗauki ai a'a musulunci, a za mu tattauna, ina da hujja, Fulani sun fi ku sanin hujja. Fulani sun fi ku sanin abin da suke, ta'addancin da suke, kisan da suke, Fulani sun fi ku sani. Duk abin da za ka faɗa Bafulatani ya fi ka sani. Mutumin da iwa mahaifiyarka fyaɗe a gabanka, kuma ka zo dandali ka zo ka ce ai wallahi ka manta ran nan a gabana kai mahaifiyata fyaɗe, dariya zai maka. Yanzu yau ina ji a wani dandali wani ice malaman Fulani suna baiwa Fulani 'yan ta'adda kariya, sai ce a ina ka ji wannan maganar? Sai ce ni ban taɓa ji malami ya bada kariya ba. Sai ce Gumi ya ce ni ban taɓa ji Gumi ya faɗa ba. Dahiru Bauchi ce ban taɓa ji ba. Kaga shi wannan Bafulatanin ya san abin da ike. Fulani, they know what they're doing. Amma mahaukacin da ike faɗa musu shine stupid, shine naive. To idan ka zauna za ka kawo wai hujja a gun Bafulatani, wai ka kawo kai convincing ɗinsa, dariya ike maka, ya san kai wawa ne.
In kuna so ku sa Fulani a inda suka dace da su, da ku da Fulani ba magana. Ran nan AA Zango yana faɗa, yana cewa ita wannan mace tana da aƙida mai tsatsauran ra'ayi ce. Ko a zo nan gidan ma a tattauna da Fulani da Hausawa, ce take cewa mutum ɗan shigar burtu ne. Ni ba na ce mutum ɗan shigar burtu, ban taɓa, ai musu suna shiga, sai da ne musu faɗa suka daina. Ni Bahaushe ban taɓa ce da Bahaushe ɗan shigar burtu ba, sai dai in yi kace-kace da shi. Amma ba na ce ma ɗan shigar burtu. Kuma ni na san ɗan uwana. Ko ni bana zama ɗaya dandali ɗaya da ɗan, duk wanda isan ɗan shigar burtu ne, wallahi bana zama dandali ɗaya da shi. Wannan kowa isa a kunnensa. Kaga na zauna dandali ɗaya da kai, kana faɗa ina faɗa, I trust you. Amma shakku in shiga zuciyata, wallahi in ka shigo ni sauka zan. Kuma inda na ganka ba zan je ba. To ku san muhimmancin kar ku tattaunawa da Fulani, ku sa musu takunkumi, ba kar ku sai nonansu, kar ku auri matansu, kar ku yi sallah a bayansu, kar ku zaɓi 'yan siyasarsu, kar ku ga darajar manyansu, kuma ku bi abin da Allah ya ba ku umarni a suratul Tauba, ku ruguje masallatai. In dai da gaske mu musulmi ne, to mu nuna wa Allah da manzan Allah cewar umarnin da Allah ya bayar a suratul Tauba aya ta 107 mu yi ta, mu ruguje duk wani masallaci da Bafulatani igina, domin masallatai ne na darar, ba su da bambanci. Kai da Bafulatani ba tattauna, ba negotiation. Kar ka yadda Bafulatani faɗa kai ka faɗa, ya ci riba da kai. Ku koma tarihin kakanninku. Duk wanda yake da kaka ya koma ya tambaya, da Bahaushe da Bafulatani ana zama inuwa ɗaya? Ba a zama inuwa ɗaya fa. Da gaske ne, ba wai inuwa da baka ba, no, bishiya idan Hausawa suna zaune, Bafulatani bai isa izo i zauna a gurin ba. Bai isa ba. Bai isa ba, Bafulatani suna can a raɓe. Bafulatani bai isa izo ba, kuma Hausa ba sa sayan nono. Abinda Bafulatana ta taɓa Bahaushe baya ci. Inda Bafulatani zauna Bahaushe sai ya ƙona gurin, sai ya zuba gishiri a gurin. Bayan mutuwar Sardauna ne duk aka zo aka yi. Me ya kawo wannan canje-canje? Na san wanda ba haife ku ba a wannan lokacin, ni ma ba haifa ni ba, za ku ce to me ya kawo wannan abin ya zama haka, aka haife mu muka samu wannan abin da yasa aka haife mu muka samu wannan. Da Ironsi ya kashe Sardauna, sai matan Hausawa da maza da yara da manya ake ta kaɗe-kaɗe, ake ta raye-raye, ake buɗa, ake share titi, ake zuba ruwa a ƙar ake sha. To shine isa Fulani suka ce dole a yi amfani a karɓa masallatai daga hannun Hausawa, a mantar da su ƙiyayya take tare da Hausawa da Fulani. In ba haka ban aka ci gaba da haka, Hausawa za su kori Fulani daga ƙasar Hausa. Ban sani ba, Bakabe, kana da wannan labarin ko baka da shi?
A ina da wannan labarin.
Dan Ibro, kana da wannan labarin ko baka da shi? Sani, kana da wannan labarin ko baka da shi? Kun san ni sha yanzu ce in na tambayi mutum so nake nan take iban hansa. Kana da labarin nan, Dan Ibro, ko baka da shi? Ka ji a gurin kakanninka ko baka ji ba?
Wallahi ban ji ba.
To wannan mutuwar Sardauna, duk abin da kaga yau ana wani Hausa Fulani, Hausa Fulani, mutuwar Sardauna abin da Hausa suka nuna na farin ciki da kaɗe-kaɗe da raye-raye, aka ka zuba ruwa a ƙar ana sha. Fulani suka tsorata, suka ce muddin wannan ƙiyayya ce tsakanin Bahaushe da Bafulatani, ‘ya'ya aka ci gaba da girma, aka ci gaba da yi musu tarbiyya, sun san Fulani sun cuce, sun kashe sarakunansu, sun kashe malamansu, sun san Fulani baƙi ne kuma su suke mulkarsu, har in wani daga cikin wanda yake mulkarsu ya mutu za su yi guɗa, to za su koma su yi abin da kakanninsu suka yi, za su kore mu. Domin ba a daina yaƙi tsakanin Bahaushe da Bafulatani ba da Turawa suka shigo. Wanda bai sani ba isani. Sani, kana da wannan labarin ko baka da shi?
Lallai ya shafan da wannan labari.
To haka abin yake, ka ɗora ka faɗa wannan zancen Hausawa da Fulani a haɗe aka kira ƙabila ɗaya. Mutuwar Sardauna ta tsorata malaman Fulani da sarakunan Fulani. Domin kaɗe da aka yi fa sati sati aka yi ana kaɗe-kaɗe ana raye-raye, sai ka ga mutane 3,000, 4,000 sun tunkaro, ana kaɗa ganga ana rawa, maguza suka yi kashen burkutu.
Musulmi suka yi kiran sallah, ana sallah raka'a biyu, mata suka yi lugude, sai a ɗauko turmi a ajiye a tsakar gari, a zuba gero, a ta doka, ana kiɗa, ana lugude, ana tafi, ana tsalle, ana dadare. Hatta mace mai tsohon ciki ta fito ta rawa, mai jego wacce ta haifi ɗa jiya yau ta fito ta rawa. ‘Ya'ya aka kasa musu oronsi. In ba ku da labari, ku san da Hausawa da Fulani mikiya ne. Mutuwar Sardauna ta tsorata Fulani, aka ce a yi amfani da masallaci, a karɓe masallatai a gurin Hausawa, sai a ce musulmi ɗan uwan musulmi ne, almuslim aku muslim, malami ya fi uwarka, ya fi ubanka, Annabi Muhammad ya fi uwarka, ya fi ubanka. Ha? A cusawa Hausawa su zamanto iyayensu ba su da daraja. To mutuwar Sardauna ta sa aka ji tsoro. Ni kakata tana cikin wanda suka yi wannan abun. Kun san Sardauna ya kashe ni ɗan uwata, uwa ɗaya uba ɗaya. To da i mutu Sardauna, yadda kuka ga an yi dai na Buhari ɗin nan. Da Buhari i mutu ba ku ga an fito ana kaɗe-kaɗe ana raye-raye ba? Al'adar Hausawa ce. Idan wani shugaba azzalumi i mutu a yi kaɗe-kaɗe a yi raye-raye. Bakabe ko baka ga ba a mutuwar Buhari?
Yadda na ce miki mun celebrate ma, an yi sosai a nan ma an yi. Hausa sun celebrate sosai an yi. Ni ma na yi. Yawwa.
To san wannan.
Kuma ba za mu daina ba.
To al'adar mu ce. To wannan al'adar abin da aka yi.
Bari miki wani tuni. Bari miki wani tuni, Hajiya. Shi Sardauna dan mara asali, da Turawa suka tambaye shi cewa kai wane yare ne, logical question suka mar fa. Me ye kabilar ka? Da ya juya ya juya ya samu da ce shi Hausa Fulani ne. A nan zai samu mana wannan shegiyar kalmar.
A shi ne mutane ba su sani ba, ake cewa wane wane ne.
Mutane ba su sani ba.
Ƙwarai, Sardauna.
Sardauna ne, Turawa ne suka mar wannan tambayar. An ce wannan Igbo ne, Ezekwe wannan Igbo ne, wannan kuma Yoruba. Kuma this country belongs to three, is a nation, three nation country coming together, being amalgamated. To kai kuma as a Hausa, kai wani yare ne? Kawai sai ya ce shi Hausa Fulani
To ai baka sani ba, ai Turawa ba su taɓa yarda da kalmar Hausa Fulani ba. Turawa abin da ba su taɓa, ai Turawa ma sun faɗa, za su fita sun ce musu ku baƙi ne, ran da 'yan ƙasar suka taso dole ku bar ƙasar nan. Ai su Turawa sun ji haushin Hausawa saboda Hausawa ba su tashi ba sun ce suna son ƙasa. An ruguza su, an rusa su da addini. Ai wannan addini da kuka ga suna ta faman ta zagi Allah, ta zagi manzon Allah, ai da shi suka ruguza Hausawa, da shi suka rusa Hausawa ai. To mutuwar Sardauna ita ce sai Hausawa suka yi ka fitowa ƙauyuka da birane, ana hawa doki, ana hawa jaki, ana hawa keke, ana tafiya a guje, Sardauna ya mutu. Mawaƙa aka fito aka yi ta kalangu, ana kiɗa, ana kalangu, ana kiɗa, mata suna daka, suna lugude, ana kiɗan ƙwarya, ana kaɗe-kaɗe. Da aka yi kwana 7 ana murnar mutu an kashe Sardauna, sai Fulani suka ce ina, ba mu da kwanciyar hankali. Dole da addini za ka iya yaƙar Bahaushe, ba za ka iya yaƙarsa da makami ba. In ka ce za ka yaƙi Bahaushe da makami, wannan babban hatsari ne. Bahaushe ba ka iya yaƙarsa da makami. Sai aka ce to ƙaƙa, shine aka shirya. Ai har mutuwar Sardauna masallatai kashi 85 cikin 100 ai a hannun Hausawa yake. Kashi 85 cikin 100 dukkan masallatan nan, shugabannin duk addinai na addinin Musulunci, dukkan su kashi 80 cikin 100 duk Hausawa ne, 85. To mutuwar Sardauna ita ce ta tsorata Fulani. Da ta tsorata Fulani suka ce to dole in ana so a mulki Hausawa sai dai da addini, amma da makami. Bahaushe ko ba shi da makami zai iya tsaga Bafulatani biyu. Kuma yawancinsu duka 'yan tauri ne, wuta ba ta kama su. Mu shiga mu hana su ɗaura guru da laya, mu hana su al'adu, mu ce haram ne. Shi ne ummal aba'isin Abubakar Gumi ya ƙirƙiro Izala. Ai bayan Sardauna ya mutu aka ƙirƙiro Izala. Sardauna ba shi da lokacin da aka ƙirƙiro Izala, ku koma tarihi ku gani. To da aka ƙirƙiro Izala sai suka yi kaca duk mai guru i jefar, duk mai laya i jefar. Saboda wannan ranar da yanzu ake kashe mu ɗin nan mun kasa komai. Yau shekarun mutuwar Sardauna aka shirya wannan kisan da za a yi mana. Don haka ku sani 'ya'yan Hausawa, amfani da Musulunci da Fulani suke muku don su mulke ku ne. Ku daina jin tsoro in an ce kun zagi Allah, kun zagi manzon Allah.
Ku ce a ɗora muryoyinmu. An ce kun zagi Allah, ku ce ku ɗora muryata kawai. Ba ka jin tsoro? Eh, ba na jin tsoro. Ka zagi Allah, ka ɗora muryata kawai. A kash an mutum ya tambaye ka, kai Bahaushe ne ko kai musulmi? Ka ce ni Bahaushe ne, domin Allah bai halicce ka musulmi ba, Allah ya halicce ka Bahaushe. Musulunci kai ka zaɓa ka shiga. Allah ya halicce ka Bahaushe. A Alƙur'ani Allah bai ce na halicce ku musulmi ba. No. Waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Sai kuma ya ce la ikraha fid din. La ikraha fid din. Wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. To a ina za ka ɗauki abin da Allah ya fifita? Allah ya fifita ƙabila fiye da addini. Kai kuma ka ce ka fifita addini fiye da ƙabila, Allah ba zai wulaƙanta kai, ƙasƙanta kai, tozarta ka ba. A Alƙur'ani ƙabila ta fi addini muhimmanci. A ina kuka ɗauko addini ya fi ƙabila muhimmanci? Za ka iya canja addini, amma ba ka iya canja ƙabila ba. Dan ma kar kai wasa da ƙabilar, sai Allah ya ce Allah ya tsine wa wanda zai ansa sunan wata ƙabila ba ƙabilarsa ba. Allah ya tsine wanda zai ansa sunan uban wani ba ubansa ba. To dan Allah, a ina kuka ɗauko addinin musulunci ya fi Hausa? Hausa ta fi addinin musulunci muhimmanci. A Alƙur'ani muka samu. Ku riƙe, ku daina sallah a bayansu. Duk wanda ya auri Bafulatana isa keta DNA test ya kore ta. Kuma wallahi Hausa, in dai ku musulmi ne, wallahi in dai ku musulmi ne, duk wani Bahaushe wallahi sai ya sai gatari ya aji. Me za a yi da shi? Ruguje masallaci. Duk wani masallaci da Bafulatani gina a ƙasar Hausa, idan muna so Allah ya daina fishi da mu, to mu ruguje wannan masallatan. Tunda ku kun kai manzan Allah wai addini ne? Allah bai manzan Allah umarni a ruguje wancan masallaci na Dirar, ko kuma ku zo kuna tunani a ai wannan gurin sallah ne, gurin da ake muku faɗe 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 a masallaci, wannan shine gurin ibada? Ku tambayi kanku. Da Allah Hausawa, ku nutsu. Musulmi Hausawa nake kira. Wannan musulunci Bafulatani zai muku amfani? Ana dukan 'ya'yanku, matanku ake duka. Ku ji fa yadda ake dukan matanku fa.
Ku taimaka mana, ku taimaka mana. Don Allah, kai ƙarshen wanga al'amari. Don Allah, muna ƙorafi, don Allah. Don Allah, ku taimaka ku kawo abin da ya so. Don Allah, in kuna son rayuwar mu, don Allah, kan rayuwar mu ta salwanta, don nabiyar rahama ku taimaka mana, don Allah. Ku kawo abin da don
Waɗannan musulmi ne Hausawa, Fulani suka kama su, amma suke muku zancen musulunci, kuke tsoro. Ku cire tsoron nan daga zuciyarku. Fulani ba musulmi ba ne, tsorata ku suke akan sun san ba ku da ilimin addini. Ku ji fa.
Allah taimaka ma rayuwar mu, hitar da mu cikin wanga hali. Don Allah ku taimaka ma rayuwar mu, don Allah ne a kai ƙarshen wanga al'amari. Ko ya ne don Allah. Don Allah ku taimaka ma rayuwar mu. In dai kuna son don Allah a kai ƙarshen wanga al'amari. Don Allah, don Allah ku taimaka ma rayuwar mu. In dai kuna son mu tsira da rayuwar mu da lafiyar mu, don Allah ku taimaka mana.
Ta, wannan shine musuluncin? Ga mata ana dukansu. Tsaya, na ku ji yadda ake dukan mata. Tsaya ku ji. Tsaya ku ji. Mata ne. Mata ne.
Kar ki manta Hajiya, kuma da bindiga ne suke wannan abu, da bindiga.
Mata ne, kuna da gindin bindiga ake dukanta. Kuna ji?
Muna ji.
Kuna ji?
Muna ji.
Ka goshinta yana jini yanzu, da gindin bindiga ake duka, goshinta ga yana jini, jini yana ta zuba akan tufafinta. Ba ce kuka ba, Bahaushiya ce. Fulani musulmi suke mata haka, ba Kiristoci ba. An ce ta ɗauke hijabinta. Bahaushiya ce, kun ana dukan kanta, kun ji?
Da gindin bindiga ake dukan kanta. Ka ji ko? Ba ta kuka ba, jini iya zuba. Ta ce ta ɗauke hijabi. Ya ta ɗauke hijabi, wanda musulunci Bafulatani zai muku? Wanda musulunci? Ku ga jini inda ake zuba a goshinsu. Laifinsu ɗaya, Hausawa ne. Musulmi ne. Laifinsu ɗaya, Hausawa ne. Ku ji yadda ake dukan iyayenku ne waɗannan. Yayinku ne. Yanzu ta ukun ce ita ma ya ce ku ga jini yadda ake.
Allah ku taimaka mana, don Allah, in kuna son mu tsira da rayukanmu, don girman Allah, don darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku taimaka, ku taimaka, ku hitar da mu cikin wanga hali da muke ciki na dalilin rahama. Don Allah ku taimaka ma rayuwarmu don girman Allah, in dai kuna son mu tsira da rayuwarmu, don Allah ku taimaka don Allah. Don Allah ku hitar cikin wanga hali da muke ciki, don Allah, a kai ƙarshen wannan al'amari don girman Allah, ku taimaka.
Duk jini ne, jini ne a fuska ake dukansu da bulala. Su su uku, ya cire hijabinsu yana dukansu. Duk wanda zai ji wannan audio, Fulani musulmi su ne suke dukan Hausawa mata, iyayenku, wanda addinin musulunci ya hana, wanda manzon Allah ya ce ausikum bin nisa khairan. Ku ji abin da ake iyayenku.
Muna neman alfarma, ku taimaka rayuwarmu don Allah. Don Allah ku kula, ku taimaka mana, ku turo abin da muka buƙata don Allah. Ku turo ku hitar da mu cikin wanga hali da muke ciki don girman Allah. Don zatin rahama ku turo mana don Allah, in kuna son mu tsira da rayuwarmu, don Allah, a kai ƙarshen wanga al'amari yau ɗin ga.
Ku sani fa, ɗaya Bafulatani ya taka ruwan cikin mace, ita ko kukan ba ta iya yi. Ya musu tsirara. Hausawa musulmi, wannan ‘yan uwanku ne, wannan matanku ne. Hausawa matasa, wannan ‘ya'yanku ne, yayunku ne, ƙannanku ne, matanku ne, iyayenku ne. Za ku zaɓi Bafulatani a ci gaba da kashe mu? Za ku auri Bafulatana? Za ku yi shirin ruguje masallatan Fulani, ku san ba musulmi ba ne? Kun taɓa ganin musulmi ya kayin haka? Don kusan wannan shine addinin Fodiyanci. Kowa i nemi makami. Yaƙin ƙabilanci ne. Ba wata ƙabila da aka taɓa ƙasƙantawa da wulaƙantawa matasanta su shiru. Ku tanadi makami, dole sai mun kori Fulani daga ƙasar Hausa. Ku ji fa.
Don Allah ya kai ƙarshen wanga al'amari, don Allah ku taimaka mana don zatin rahama. In dai kuna son mu, don Allah ku taimaka mana. Don Allah ku sassauta mana, ku taimaka.
To, za ku iya kawo ƙarshen wannan abun. Kwankwaso Bafulatani ne, Abba Riga-Riga Bafulatani ne, Kawu Sumaila Bafulatani ne, Barau Jibrin Maliya Bafulatani ne, Dikko Raɗɗa Bafulatani ne, Lado Ɗan Marke Buzu ne miƙiyin Hausawa, Lado Ɗan Marke Buzu ne miƙiyin Hausawa, Lado Ɗan Marke matansa biyu duk Fulani ne, kar ku zaɓe shi. Uba Sani Bafulatani ne. Gwamnan Sokoto Bafulatani ne. Bola Ahmed Tinubu uwarsa Bafulatana ce. Manjo Almustapha Bafulatani ne uwa da uba. Atiku Abubakar Bafulatani ne uwa da uba. Rabi'u Musa Kwankwaso Bafulatani ne uwa da uba. Peter Obi, Ibo ma suna buɗe live suna ba za su zaɓe shi ba. Kar ku fito zaɓe in dai waɗannan matan da kuka ji mun ɗora ana duka, in dai abin yi muku ciwo, to bai kamata ku fito zaɓe ba. In kuka fito zaɓe, kun ci amanar waɗannan Hausawa. Waɗannan Hausawa da in ɗora muku tsirara ana dukansu, jini yana zuba a fuskarsu, a ka da gindin bindiga, kun ji dukan, kun ji ƙararsu, kun ji kukansu suna roƙo. In kuka fito zaɓe, kun ci amanar waɗannan Hausawa. Ko kun san Fulani sun kashe su? Sun kashe su. Duk abin da Fulani suke a ƙasar nan, idan Bahaushe bai yadda ba, Bafulatani ba zai mulki ba. Mu muke ba su dama.
Zaɓensu da muke, sallah da muke a bayansu, ita take ba su ƙarfi. Ku tsani Fulani, ku washi Fulani. Wannan odiyon ku buɗe wa ƙananan yara su ji abin da Fulani suke yi. Ku buɗe wa ƙananan yara su ji abin da Fulani suke wa Hausawa. Ku dasa wa 'ya'yanku ƙiyayyar Fulani saboda ku ba su garkuwa, ku ba su kariya, su taso da tsana da ƙiyayyar Fulani. Abin da isa Fulani suke mana haka, tun suna yara ake dasa musu ƙiyayyar Fulani, ake ce mu bayi ne, ake ce mu ƙasƙantattu ne, ake ce mu wawaye ne, jininmu ya halatta da dukiyarmu. Don haka Bahaushe, sai ka dasa wa 'ya'yanka ƙiyayyar Fulani. Ba ka da mikiyi a duniya Bahaushe sai Bafulatani. Yara ƙanana ku tausaya musu, ku dasa musu ƙiyayyar Fulani. In muka yi haka, wallahi za mu ceci kanmu. In ba mu yi haka ba, wallahi za mu yi da na sani. Zan dakata a nan, wanda yake so ya magana ya yi. Yau muna 24 ga watan 5 shekara ta 2026.
Allah ina fatan Fashin bakin da kika yi ba.
Me kake faɗa?
Sai ina fatan kin yi record ba?
Na yi record. Ai duk abin da nake na yi record ɗinsa.
Dan Allah ki turo mun shi direct, ko kuma in kin ɗora shi iya min da ki ɗora, zan je in gan ban recording ɗinsa.
Za a ɗora shi yanzu nan a Jaruma Hausa, yanzu yanzu nan zan ɗora shi.
To shi kenan, zan sauka kuma zan yi sharing ɗin shi.
Ok, to ba damuwa. Kuma odiyon ma dan baka dandali, odiyon ma ina yaɗa shi a dandalika, yana yaɗuwa. Yanzu nan za mu ɗora shi insha Allah. Idan akwai tun ɗin Jaruma ko Alin da Allah ku zama ready. Yanzu za mu ɗora wannan hoton, wannan odiyon insha Allah.